Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri ne da yake wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. To a yau insha Allahu rabbi za ku ji mu da ci gaba daga inda muka tsaya a wannan shirin na yadda halittar ɗan adam take a cikin mahaifiyarsa, wanda mun faro tun daga sati na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar. Yanzu za mu shiga sati na shida, ma'ana yadda yaro yake kasancewa a cikin mahaifiyarsa da kuma yadda za a yi a rene shi domin kula da lafiyar da amana da Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu shi. So a yau insha Allahu rabbi za ku ji mu da takaitaccen bayani akan yadda ciki yake kasancewa sati na shida. Idan ciki ya shiga wannan sati na shida, duk da gashi nan za mu sa muku kamar yadda muka saba sawa a matakin da yake. In ba ku manta ba, tuni a sati na biyar mun ce Allah ya samar mishi da spinal cord, ma'ana laka ta baya, da ƙwaƙwalwa da zuciya. Wa'annan abubuwa guda uku su suka haɗu suka ba da mutum, ma'ana suke kasantar da cewa mutum ya fara faruwa ko kuma ya samu. Duk da bincike na zamani ɓangaren likitoci sun tabbatar da a wannan sati na biyar zuciya tana fara buga, ma'ana an busa mishi rai. To idan muka yi duba a wannan sati na shida, babban al'amari da wannan yaro ya samu akwai kunne, akwai ido, sannan kuma ga zuciya, ga ƙwaƙwalwa. Kun ga cewa halitta ta fara kankama. To a yau bayanin da muke so mu yi, a wannan sati na shida za a ga ciki ya ƙara girma fiye da baya. Sannan kuma za a dinga jin motsi domin kasantuwar zuciya Allah ya busa mishi rai. Idan muka yi duba ga wancan hadisi da muka fara bayani a kan shi, yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan yadda halittar ɗan adam yake, kwana 40 za a busa mishi rai. So a wannan sati na shida in muka lissafa, yaro yana da kwana 42 kenan. Ciki yana da kwana 42, ma'ana ita halittar ta an riga an busa mata rai, kamar yadda Allah ya faɗa zai aiko mala'ika ya busa mishi rai. To alhamdulillah, uwar gida za ki dinga jin motsi, duk da su Turawa ko likitoci sun ce a sati a kwana 35. To amma mu a mahanga ta addini, da abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kan shi muke tafiya, kuma a kan shi muke wayar da kai, kamar yadda muka yi muku alkawari ga cewa idan muka zo kan wannan za mu buɗa mu haɗa shi da wancan hadisin, domin su ma sun zo gab da wannan lokutan. Duk da shi abin da aka ce na Yahudu ne, to sukan kawo tseko a ciki. To amma mu muna kan tafiya akan sunna da koyarwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dukkanin wani likitanci na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ajiye na kowa a ɗauki abin da ya zo a cikin kitabu wa sunna. To a wannan lokacin yaro yana da kwana 42, ya samu mai rai, an riga an busa mishi, za a dinga jin motsi. Za a dinga jin motsi lokaci zuwa lokaci domin me a cikin ciki. Za a ga uwar gida za ta ga cewa a wannan lokacin tana fama da me yawan zazzaɓi na safe, wanda suka yi kiran shi morning sickness kenan, a jin zazzaɓi na safe. Akwai yawan ɗan ciwon kai slight, ko da bai yi ƙarfi ba, za ta dinga jin da wasu 'yan wani lokacin ma har da juwa, ko yawan cin abinci, ko idan bata ci abinci ba za ta dinga jin juwa, saboda me? Shi wannan yaron ya fara karɓan, ya samu rai, ya fara cin abincinsa ya ƙaru akan wancan rayuwa da yake ta gaibiya. Yanzu kuma an riga an busawa wannan yaro rai. To shawara da muke ba da, idan har kin riski wannan lokacin a cikinki, to ki ƙoƙarin ki kula da abinci masu gina jiki, abinci masu kyau wanda zai sa yaro mai ya samu ingantacciyar lafiya, domin kula da amanar da Allah ya baki. Yana daga cikin a wannan sati na shida za ki dinga jin abubuwa da dama da wasu canji sabi, domin me? Rai ya riga ya busu, ma'ana wannan mata tana ɗauke da lumfashi guda biyu. Sannan kuma a wannan sati na biyar lumfashi, bugun zuciyan yaro zai fara daga ciki, za a dinga ji lokaci zuwa lokaci. A sati na biyar kuma akan iya tantance ma 'Yan biyu ne, domin me? Bugun zuciyan za a ji ya zama guda biyu. Wannan yana nuna cewa akwai halitta guda biyu da Allah ya sanya. So kuma da ɗaukan ɗawainiyansu wajen kula da abinciccikan da ya kamata ki ci. Ga shawarwari: za ki yawanta shan abubuwa masu vitamins, kamar me? Kamar su tsamiyar biri da muka faɗa, irin su goruba, irin su taura da dukkanin abubuwa na kwaɗayi da mace take so, to a kula da shi. Sannan a wannan lokacin mace ta kiyayi yawan ɗaukan abubuwa masu nauyi, dukkanin abu mai nauyi ta ƙoƙarin kiyaye shi ɗaukan. Sannan haka kuma mai gida, a wannan lokacin wajen yawanta saduwa, to a ɗan rage shi, domin me? A samun canji da aka yi na jiki, sai har cikin ya sai jikin ita mai jegon ya ɗauki cewa ya gamsu, cewa ya gamsu da wani sabon al'amari ya zo kuma zai iya tafiyar da shi. Kuma a wannan lokacin mace ta yawanta shan ruwa sosai, ta yawanta shan ruwa sosai. Shawarwarin da za mu bata a wannan sati na 5, domin me? Wannan lumfashi guda biyun duka suna ɗaukan, suna jan energy, suna jan nutrient daga jikin mahaifiya. To kaɗan daga cikin abin da za mu faɗa a wannan lokuta da kuma abubuwan da ya kamata ta kiyaye, mun yi bayanin su. Za ga kuma yaron ku a sati na 6 yadda yake, insha Allahu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai kun ji mu a.